Ismaila Khalifa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. وبعد، أن مسلمي maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a 10 ga watan Sha'aban, hijira 1441, wanda ya daidai da 3 ga watan April, shekara ta 2020. Maudu'inmu a wannan rana shine yawaita addu'a a lokacin annoba da kuma yin tunani akan makomar arewacin Najeriya. ‘Yan uwa, kamar yadda malamanmu suke ta faɗa tun kafin wannan abu ya zo, a yawaita addu'a, Allah ta'ala ya kare mu, Allah ta'ala ya yaye wa duniya wannan musiba, ba za mu iya ba, a kuma mai da lamari ga Allah, a tuba izuwa gare shi, a ƙanƙan da kai da shi gare shi, a yi tawassuli da sunayensa kyawawa, a yi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya yaye mana a wannan musiba da wannan annoba da ake ciki a duniyar musulmi da ma duniya baki ɗaya. A naci a cikin addu'a. Ya zo a wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a. Allah ta'ala yana son masu nannacewa a cikin addu'a. Ƴan uwa, mu naci a cikin addu'a a wannan lokaci, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, mu koma zuwa ga Allah, mu kankan da kai, mu yawaita addu'a. Allah ta'ala ya yi mana wannan musiba da muke ciki dan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan nan kuma ƴan uwa, yana da abin da yake mai muhimmanci a wannan lokaci, musamman a waɗanda suke mawadata, shine taimakawa mutane a wannan lokaci, musamman abin da za a ci, saboda mutane ana shiga cikin tsanani, an rufe hanyoyin garuruwa, 'yan kasuwa babu baƙi, da kasuwanci ya tsaya, aiki da duk abubuwa da yawa sun tsaya, ba sa ci gaba. Wasu garuruwan ma an rufe, ba a fitowa ko da ƙofar gida, dukka ba a zama tare, ba kasuwa, ba inda za a je. Lallai fa mutane suna shiga cikin tsanani na rashin abinci da iyalansu. Da haka yana da kyau, abu ne wanda yake na ƴan uwantaka na musulunci, mu taimaka wa junanmu da abin da za a ci da duk abin da ake buƙata na rayuwa wanda yake na wajibi. Mu taimaka wa duk ƴan uwan musulmi baki ɗaya, kai mu taimaka wa ƴan uwan mu ta yadda ba zama ba mabukaci a wannan lokacin wanda ya rasa abinci, har ma mu taimaka wa ƴan uwanmu waɗanda ma ba musulmi ba. Idan mun wadatu, to mu taimaka musu kuma da abin da za su ci, waɗanda suke abokan zaman mu ne a wannan ƙasa. Da haka ƴan uwa, abu ne wanda yake mai kyau, ko ba wai abu ne wanda yake ya kyautan nan ba wani abu ne wanda ba yake a ɓoye ba, a zahiri babu laifi ƙungiyoyi da mutane ɗaiɗaiku su fito su bayyana su taimaka. Wannan ma zai motsa wasu, ƙungiya kaza ta fito ta taimaka da kaza, Alhaji wane ya fito ya ba da kaza, malam wane, sarki wane ya fito ya ba da kaza a fili, wanda zai motsa wasu kuma su taimaka wa'annan abubuwan. Wannan abba laifi, Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, in tubdu sadaqati fa ni'mahi, in kun bayyana sadaka kun ba wa talakawa, fa ni'mahi, ma dalla, Allah ya karɓa. Haka wannan zai motsa wannan mutane a wannan lokacin a yi ta a fili ma, to ya fi a taimaka don wasu ma su koyi, su kishi, su taimakawa ƴan uwa musulmi. To ƴan uwa, a lokaci guda idan fa mustahabbi ne, abu ne mai kyau da ake kwaɗayin a yi shi a wannan lokaci akan masu hali, to fa wajibi ne ita kuma akan gwamnati ta ba wa mutane abin da ba su. Domin mun gani a ƙasashe da yawa da aka kulla ƙasashe, to gwamnatocin suna taimaka musu da kuɗi da abinci da ƙungiyoyi ana taimakawa mutane. Amma fa a Najeriya wannan abin fa har yanzu bai tabbata ba. Abubuwa da ake gani duka bai wuce wasa ba, bai kai 0.00% ba. Ba a ba da komai ba, kawai ana taimaka ne a ɗan wani waje, sai a ɗauki hoto a tura a media kowa ya gani, ai ga nan ana raba kuɗi ko ga nan ana raba abinci. Magana ta gaskiya, gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba a wannan lokacin, kuma wajibinta ne, musamman gwamnatin tarayya, ta ba da taimako na ban mamaki, ta sa kuma dukkanin jihohi su bayar. Wannan abin wajibi ne. Idan gwamnati ta gaza a wannan abin, to babu gwamnati, gwamnati ba ta da amfani.
Domin wannan lokacin ba lokaci ne da ya kamata a ɗauki abubuwa kamar irin wancan lokacin a baya, kowane ba ɗauke shi da wasa ba. Wannan magana ce ta tsakanin mutuwa da rayuwa. Idan mutane ba su mutu da annoba ba, to wallahi yunwa za ta kashe su. Mutane suna cikin hali, gashi nan mutane musamman garuruwan da aka kulle suna bugo waya, ana taimaka musu da kuɗi, ana tura musu a waya, a tura musu a waya a akawun su ɗan abin da za su samu su ci, ba ma su da abin da ba su. Da haka wajibin gwamnati ne. Haka na ga ruwan da ba a kulle ba, su ma duka kasuwanci ya tsaya, babu baki, ba kasuwanci, abubuwa komai ya tsaya cak. To lallai fa wajibi ne gwamnati su taimaka mutane da abin da ba a ci. Kuɗin da aka da shi a Najeriya ko da zai ƙare, to wajibi ne a ba mutane abinci su rayu a wannan lokaci. Kuma mu ne za mu fa nuna wa gwamnati idan muka zauna muka yi irin kai irin yadda muke wa lamura a Najeriya mu kanmu talakawa, to wallahi gwamnatocin ba za su yi wannan abin ba. Dan dai kowa ya rayu a gwamnatin nan ya ga yadda gwamnatoci suke rayuwa tun daga haihuwar mu har zuwa yanzu. Gwamnati ba ta ɗaukar abu da muhimmanci wanda shafi al'umma. To wajibi ne fa wannan lokacin ko dai a yi ko kuma mu ɗauka cewa babu gwamnati a Najeriya, da haka ba ta da wani iko a kanmu, dan ba ta taimaka wa mutane lokacin da suke kan su rayu tsakanin na su rayu ko su mutu ba. Don wajibi ne wallahi tallahi mutane da yawa da families suna cikin matsala, mutane sun kasa ciyar da iyalansu. Haka wajibin gwamnati ne a wannan lokacin, abin kuma ƙara tsanani yake. Da haka wajibi ne gwamnati ta fito ta taimaka wa mutane. Kuma gwamnatin Najeriya tana da abin da ba ta taimaka wa mutane na abinci. Ko da abincin Najeriya zai ƙare, to a je a yi oda a wani waje wanda ma ba zai ƙare ba, a je a yi oda a wani waje a sauke a bawa mutanen Najeriya, a yi adalci a tsakanin mutane, kuma ba a ɗauki wani gari a ba su kuɗin da ya fi dukkanin garuruwan da aka bawa Najeriya ba. Wannan zalunci ne, ba adalci ba ne har a musulunce kuma har a dimokuraɗiyya zalunci ne, rashin gina wato ƙasa ne. Wannan yana ishara zuwa ga gwamnati ta fifita wani janibi akan wani janibi, saboda wasu ba mutane ba ne ba, wa'ancan su ne mutane. Lalle wannan zalunci ne, ya kamata mutanen Najeriya mu nuna wa gwamnati ban mai da wannan abubuwan da ake ba, dan zalunci ne, kuma wajibi ne a taimaka wa mutane a wannan lokaci. To ƴan uwa, wannan kenan. Allah ta'ala ya yaye mana wannan masifa, Allah ta'ala ya sanya adalci a cikin zukatan shugabanninmu da tausayin al'umma su fuskanci abin da yake wajibi a kansu a wannan lokaci. To ƴan uwa, kuma a gefe guda, a wannan lokaci da ake halin zaman gida da rashin ayyukan yi ana zazzaune, to fa akwai wani abu wanda yake ya kamata mu yi shi kuma ya zama wajibi. Mu arewacin Najeriya ya kamata mu yi tunani a wannan lokaci a cikin makomar arewacin Najeriya. Ƴan uwa, bai ɓuya ga kowannen mu ba halin da arewacin Najeriya yanzu yake a ciki da kuma abin da ya kamata, abin da ba a fuskanta. Domin abubuwa fa sun lalace na zamantakewa, na tattalin arziki, na tsaro, na ilimi, na ɓangaren lafiya. Al'umman fa ba ta ci gaba. Kar mu yaudari kanmu, musamman arewacin Najeriya, abubuwa fa baya suke ci. Al'umma tana koma cikin musiba, abubuwa suna ƙara lalacewa tun daga rashin tsaro, gashi an bu an shiga lalacewar tattalin arziki, an bu an shiga rashin makoma. Ga samari da 'yan mata ba fa abin da za su yi, ba su da makoma, ba su da mame za su aikin da za su yi da sana'ar da za su ba su da ita, bare mallakar wurin da za su zauna. Ƴan uwa, wannan fa yana ishara da in zuwa ga ina ba mu koma. Muddin fa ya zama na waɗanda ake haifa suna tasowa ba san makoma ba, to fa ba fa zaman lafiya, kuma ba za a ci gaba ba, ba a san kuma ina ba a koma ba. To wannan wajibi ne a wannan lokaci mu tsaya mu yi tunani, mu gyara lamuranmu. Abubuwa da yawa sukan ɗauke mana hankali, mu bar abin da yake wajibinmu. Lallai abin da yasa na ce arewacin Najeriya, dukkanin Najeriya nake nufi baki ɗaya, amma arewacin Najeriya to matsalolin nan fa a nan suke faruwa, musamman in ka fara tun daga rashin tsaro da matsala ta rashi. Yanzu fa a nan abubuwan nan suke ƙara lalacewa, musamman a wannan lokaci. Kasuwancin mutane ya rushe, a tsarin gwamnati ya jawo abubuwa hauhawar farashi, talauci ya shigo cikin mutane, kuma gwamnati ba ta ma kulawa da wannan ɓangare na arewacin Najeriya. Wajibi ne mu yi tunani a wannan lokacin. Kuma wato da yawa idan an bo cewa arewa, kishin arewa, akwai abubuwa da suke shiga gaban tunaninmu da kuma suke ƙara rawaje abin, Allahu alam bisa sani ko bisa rashin sani. Shine da an ce arewacin Najeriya, to ana motsa man abu ne a matsayin kishi, matsalar shugabanci, ai ƴan arewa mu shugabanci kanmu, mu ne za mu shugabanci, ko kuma ƙabilanci.
'Yan uwa, mun jarraba mun gani cewa matsalan mu ba ta waye yake jagorancin ƙasa ba ne ba, ko waye jagoran ba shi ba ne ba, domin da yawa mun gwada mun gani cewa daga waccan gwamnati ta sauka aka kafa wannan gwamnati, za mu ga cewa mun ba wa shugabanci muhimmanci, cewa wa'yancan shugabanni su kauce su ba mu gu, sun yi zalunci, sun kasa, ba za su iya ba, su suka jawo rashin tsaro, su suke jawo aka kashe mutane, azzalimai ne. Muka kawar da su, da muka bo muka kafa tamu, to hawa mu iya wa kanmu komai ba. Don haka a nan ba mu ga cewa matsalar ba ta matsalar waye shugaba bace ba, a'a, matsalar ba ta mutum bace, matsala ce ta tunani da akan abin da ake akai. Kowa ka kawo shugaba, muddin baka da plan, baka da kiyam da ka ginu a kansu, to ba babu abin da bai canja. Yanzu abin da muka fahimta kenan a wannan lokaci. Na haka ba matsalar waye shugaba ba, a'a, mai muke akai shine farko. Tabbas shugabanci, a samu shugaba mai kishin al'umma, mai tausayi, mai focus a rayuwa, wanda ya san me yake yi, wannan abu ne wanda yake mai kyau, kuma tabbas yana da tasiri mai yawa cikin canza al'umma. To amma idan al'umma ba ta ginu akan abu ba, to ba yadda za a yi shugabannin nan su ba da wannan abin muhimmanci. Da haka da yawa muna ba wani abubuwa na ɓangare muhimmanci, kabilanci shi muka fi ba wa muhimmanci. A'a, ai mu yan arewa ne, mu ana kin mu, mu musulmai ne. A'a, amma abubuwan da yake namun ba mu go mun saka a ga mun yi tunani akan su ba, ma'ana abin da ya dame mu ba shi muke bawa a muhimmanci ba a mafi yawan lokuta. Don haka ita kanta dimokuraɗiyya kawai sunan ana yin tsarin system ɗin ne, ana zaɓar shugaban ƙasa da gwamna da ɗan majalisa da sanata, duk ana zaɓa da kansila da chairman na local government, amma sunan wannan kawai structure ake bi. Amma abin da dimokuraɗiyya wacce take ta turan ta ginu a kanta, to fa wannan babu shi. Maganar 'yancin ɗan adam, ƙimar ɗan adam, haƙƙin ɗan adam, adalci, daidaito, ma'ana a zamantakewa ta gamayya baki ɗaya, ma'ana a zauna da musulmi da wanda ba musulmi ba, da bahaushe da wanda ba bahaushe ba, zama na haɗaka, wannan fa babu shi. Da abin da aka ce mujtama almadani, civil society, to fa baya aiki a Najeriya. To ƴan wa wannan fa suna a gina dimokuraɗiyya a kansu. Kuma in mun duba a matsayin mu na ƴan arewa musulmai, za mu ga cewa inda musulmi suka fi yawa, za mu ga cewa waɗannan wato muƙawwima ɗin ko rukunai na dimokuraɗiyyar nan dukka na musulunci ne. Ƙimar ɗan adam, ƴanci, adalci, dukka waɗannan akhlaq ne da wasu ethics wanda musulunci ke kira zuwa gare su ko da yaushe. Ashe dama muna da su asali, mu ne ma ya kamata mu nuna wa duniya cewa ga abin da muke da shi na cikin musulunci na akhlaq. Amma yanzu za mu ga cewa waɗannan abubuwan ba su ne ba, ba ma jin ciwon zalunci, ba ma jin damuwa da kashe mutane ko takura mutane ko halin da muke ciki ko danna yancin mutane. Kuma sannan an tunaninmu baya tunanin zamantakewa ta haɗaka baki ɗaya. Kullum mu a ƙabilanci ake motsa mana, wanda Allah ta'ala mun sani ya yi mu fari da baki da wannan kabila da wannan kabila, hatta addini kowa yana da yancin yayi addininsa a tare da musulmi ba tare da wani ya tsangwamani ba, muddin ana halin zaman lafiya. In ga musulunci ya ce wani ba zai zauna ba, to ya nemi ya cutar da musulmi ne, amma ba a zauna tare ai mu'amala da shi ne ma wani ke ganin kyakkyawan mu'amala ta musulunci ya shiga. Don haka yan uwa, a wannan lokaci mu zauna mu yi zurban tunani akan makoman Najeriya, mu iya motso tambayoyi masu zurfi. Dama tunani shine ai aiwatar da hankali, ai aiki da shi cikin a kawo wani abu sabo. Suna misalta shi zuwa kamar wato yadda ake kada zare, kada auduga a fidda zare, shine tunani. Ma'ana auduga ce za a ɗauke ta ga ta zubo guda a cushe, a ɗauke ta a taɗa ta, a ɗaura ta a jikin makaɗi, a rinka kaɗawa har ƙarshe ta fidda zare, a zo a yi riga da ita, a yi yaji da ita. To kaga haka shi ma tunani yake, wani abu ne a cikin kushe za a ɗauka a warware a fitar har a zo da abu sabo wanda zai kawo al'umma ci gaba. Lalle wajibi ne yan arewacin Najeriya mu yi tunani a wannan lokacin, a yi tunani mai zurfi a cikin makoma arewacin Najeriya. Abin yana da tashin hankali, duk wanda ka halin da ake ciki na tattalin arziki da lalacewar lamura da rashin makomar 'ya'yan da suke tasowa samari, ba su da sana'a, ba su da aiki, ba su da ilimi, bare ma su mallaki inda za su zauna har su gina family su yi rayuwa kamar yadda kowa yake yi.
Don haka wajibi ne a wannan lokacin, yan uwa, mu saka tunani a cikin lamuranmu, mu yadda abubuwa na saɓani da yawa da yake tsakaninmu, da yawa saɓani na addini da na ƙabilanci muna bashi muhimmanci, musamman mu a cikin al'ummar musulmi. Da haka yan uwa, ya kamata mu tunani a wannan lokaci, mu ta addu'a Allah ta'ala ya ba mu mafita, Allah ya yi mana abin da muke ciki da alfaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya sanya adalci a cikin zukatan shugabanninmu, Allah ta'ala ya taimake mu ya fidda mu halin da muke ciki dan alfaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwanku Tijjani Ismail Khalifa.